Premier Radio.
To masu sauraro, kamar yadda na yi shimfiɗar shirin, muna tare da baƙonmu na wannan lokaci, Nasiru Wada Khalil, wanda shine daraktan bincike da fasahar sadarwa na kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci, kuma mai bincike kan harkokin wato al'ada. Barka da shigowa.
Yawwa, barka ka dai.
To, kaji yadda muka yi shimfiɗar wannan shiri wanda kacokan zai mai da hankali kan batutuwan da suka shafi yanka na layya kenan da harkoki na hada-hadar ita babbar sallah, musamman a tsari na masarauta.
Na'am.
To, idan za mu je ga shiga shirin kai tsaye, bari mu soma da batun wato ita sallar layyar dai.
Na'am.
Yaya hada-hadar sallar ke kasancewa a masarautu?
To, hada-hada kamar yaya?
Wato misali batu na kasancewar ita wannan sallah ta layya, ba wata ake ganin mata ba.
To.
Za ka ga akwai bambanci watakila da ƙaramar sallah.
Ana ganin mata wata.
To.
Kai ne baka san ana gani ba.
To.
Amma ai babu wani wata da yake zuwa ya fito a sama ba a tare da an yi rahotonsa ga masarauta ba. Ba wai Ramalana ba ne kawai da Shawwal, watan azumi da watan sallah, ba su kaɗai ake gani ba. Sauran watannin dai ana ganin su ne a matakin ƙaramar hukuma, hakimi ya rubuto wa masarauta cewar an ga wata a guri kaza da guri kaza da guri kaza a rana kaza.
Amma Watakila muhimmanci na ganin waɗannan watanni, musamman na Ramadan ɗin wanda ake shiga yawa.
Shine ai wai gyaran nake son nema. So da haka sai a zo sai a faɗa, sai masarauta sai a rubuta. Kullum suna bibiyan maka wannan watan da yake tafiya, ba sai na sallah ba. To amma watanni guda uku su a gaban sarki ake zuwa da maganarsu, ba rahoto ake kawowa kaɗai ba, sai an kawo mutanen. Shine azumi da sallah ƙarama da kuma ita sallah babban. A fadar da ake gani ma zancen ganin watan, fadar ba a ƙofar kudu take inda fadojin nan guda bakwai suke ba. A ɓangaren arewa take a gidan sarki, kuma fada ce guda ɗaya wacce ita ce mafi tsufa a cikin fadojin.
Wato musamman aka keɓe ta don tattaunawa kan batun ganin wata na irin waɗannan.
Dama ita harkar dare, fadancin dare ake a cikinta. Shi kuma kaga ganin wata ai abu ne na dare.
Harkar
Yawwa. So da haka ana gani. Abin da ya sa mutane ba za su gane ana gani ba shine idan an ga watan azumi ko sallah ana kaɗe-kaɗe, amma an ga na sallah babba ba a yi.
Ba a yi. To.
Shi ana ganinsa kwana 10 kafin sallah ne. Saboda haka duk ranar da watan ya tsaya an san ranar da za a yi sallar. Ina ma zancen kafin yanzu mu zama ƙarƙashin Sokoto.
Na'am, na'am.
Don haka kenan kaga ana ganin wata.
Ana ganin wata.
Ana kuma taruwa malaman su zo, duk tsarin da ka sani ana yi na ganin wata wanda da can baya mun yi bayani a kansa, yanzu lokaci ba zai ban mu ba, ana bi a ga watan babbar sallah. Amma babu waza, wannan kiɗe-kiɗen da ake na tabbatar an ga wata. Babu bindige-bindige, eh.
Shine waza?
Babu bindiga na cewar wata ya kama. Amma idan gobe sallar ta yi, a farkon daren za ka ga an zo an yi wannan kaɗe-kaɗen, an yi bindige-bindigen don a tuna wa mutane cewar i gobe ce take sallah.
Me yasa ba a yi a farko?
Sallah babba. To ai in kai farkon sai ka ba washe gari ba ne sallar. Shi ai abin da za a tashi da shi, shi kake tunasar da mutane za mu tashi da kaza ne gobe. Shi yasa ake yin wannan abin nan ɗin a gefen idan ana gobe ne sallar.
Shi ake kira jajibere?
Jajibere.
To.
Eh, to wasan da ake yi ranar daren jajiberen shi ake kira waza. A nan ake wasan, akan yi kaɗe-kaɗe na mutan fada, ƙaho, kuge, ganga, algaita, tambari, waye-waye. Kayan kiɗan da ba za a kaɗa su a kowane lokaci ba, za ka ji an kaɗa su lokacin. Kamar tambari ba kowane lokaci ake kaɗa shi ba, kamar algaita ba kowane lokaci ake kaɗa ta ba.
Sai ka ga an yi harka na fadanci da waye da waye, amma baka ga algaita ba. Ba zaunannu ba ne su makaɗanta. To wannan shine abin da ake.
Ina suke zuwa?
Akwai inda suke. Wannan lokaci ya zo maganarsu za mu yi maganarsu daban.
Ba laifi.
So da haka shi yanda kaga ana yin ƙaramar sallah, sarki yana fitowa da safe babu hayaniya, sai dai karatun dala'ilu ko ishiriniya, ana tafe ana yi, ana tuna man lahira, ana tuna man ma'aikin Allah. Ya yi shiga fari daga sama zuwa ƙasa, don dama haka sunna ta ce ko haka shari'a ta ce. An fi son mutum ya sa a fari ranar Juma'a ko da ba sabo ba, sabo ranar sallah ko da ba fari ba.
Wato shi wannan masarauta take riko da shi.
Yawwa, to sai ta haɗa juma'ar da idin duk a guri guda, sai a sa fari kuma a sa sabo. Yanzu ne za ka ga sarakunan sukan ɗan sa ruwan madara-madara haka da sauransu.
Me yasa?
A'a, saboda ai dama shi idi ce aka yi sabo ba fari ba, ko da ba fari ba. Shi kuma juma'a fari ko da ba sabo ba. Saboda haka sai su sa farin kuma a sa sabon. To kaji yanda shigar kenan take.
Amma idan na fahimta, Wato batu na kaɗe-kaɗe da nufin nuna wa mutane jajibere.
Eh, shi wannan da daddare ne ai.
Yawwa.
Amma yanzu mun zo ma da safe, sarki ya fito zai taka ya tafi masallaci don ya samu ladan da kowa yake samu, a ƙafa yake tafiya. Kuma idan dama al'adar masarauta an sarki za shi wajen ibada, ba a masa kirare-kirare da wasu kiran lafiya da abin nan ba a yi, sai dai a dinga tuna masa Allah. So da so ake je gaban Ubangiji, shi ba kowa ba ne shi a ransa.
Wato tsarin ya cakuɗu da addini da al'ada.
Dama a haka yake. To in aka yi wannan, bayan an yi sallar idi an yi huɗu ba, zai yanka rago, zai sami alhajin rago ko rago mai alwala. Shi aka fi ma amfani da shi.
Alhajin rago ko rago mai alwala.
Ko rago mai alwala.
Wataƙila masu sauraro su so jin ƙarin bayani dangane da shi wannan alhajin rago ko rago mai alwala.
To bara na kai aya.
To
Ka bara na kai aya. To daga nan in aka yanka wannan ragon aka ɗauke shi, shi kenan sarki sai ya hau, sai a ci gaba da tsarin hawan sallah yanda yake. Ya biyo ta ƙofar bai ta su gefen Sharifai su Ɗorayi, a dawo Yola haka, a zo a ga gwamna, a yi barka da sallah da sauransu. To amma shi wannan maganar da ka yi ta cewar wannan zancen yanka shine bambancin ƙaramar sallah da babba kurum. Amma a abin da yake tattare da yankan shine abubuwa, shine yanzu ka fara tambaya ɗaya cewar wanne ne alhajin rago, wanne ne abin nan.
Alhajin rago.
To ai ba wannan ba. Ka san su ragunan ai kala-kala ne da kake ganin su, gwargwadon kalar su gwargwadon sunansu, ko gwargwadon halittar su gwargwadon sunansu.
Bambancin ya ta'allaka da ƙasa ko kuma?
Duk akwai ƙasar ma. Misali balamin rago, balami ai ɗan Cadi ne.
Ƙasar Chadi.
Daga Cadi ya shigo mana.
To fa.
Za ka gan shi hancinsa ya karye, ya yi wani gado-gado, yana da malolo a nan na fata ta sauka. Wannan shine balamin rago, ai ɗan Cadi ne. Uda, dogon rago da za ka gan shi marar mai kama da marar fada. Dogon rago bai fiye maiko ba saboda kiwo yake na dogon zango, kuma bishiyin nasu ba masu maiko ba ne saboda rabi akwai sahara a garin.
Wannan Daga ji zai fi cin kuɗi wajen.
Daga Nijar yake tahowa. Eh, ina kyauta zaton zai fi aje nama domin ba zai aje, baya aje maiko. Akwai kuma ragunan mu na gida na nan. To kaga shine bayanin da kake na ƙasa ƙasa kenan. Shine na ware ma balami daga Chadi, uda daga Nijar, akwai kuma namu na nan gida wanda za ka ga yawanci ba su kai tsawon waɗannan ba, ko darin bayan su bai kai na waɗannan ba, amma sun fi su haɗewa da nama.
Nijar. To su ma suna da suna.
Su ma suna da suna gwargwadon kala, duk da dai uda shi ma duk yana abin nan. To ai a sunan ne ka ji sunan alhajin.
Oh, ɗan cikin gida ne.
To abin da yake faruwa shine kowane rago da sunansa. Akwai kalgo. Shi kalgo yana farin rago ne mai dabbara dabbaran ja a jikinsa. Akwai adakali.
Adakali.
Eh.
Na'am.
Farin rago ne mai dabbara dabbaran baki a jikinsa.
Shi kuma ba ja ba.
Ba ja ba. Dabbara dabbaran na baki shine adakali. Na ja shine kalgo. Kargo kai. Kaga wannan ai yanayin jikinsu ne ya ba su suna.
Yanayin jiki kenan.
To akwai uda yankan batta.
Uda yankan batta.
Eh, rabinsa aka tsaga daidai da daidai, nan za ka ga fari, nan ja, ko nan fari, nan baki.
To.
Shi ne ragon Nijar ɗin da nake gaya ma, na ce ma uda daga Nijar yake. To a udan akwai yankan batta.
Wato a udan akwai kashi biyu ne shi ma.
Eh, in aka ce ma yankan batta, rabinsa fari ne, rabinsa kala ne. Kalan nan ko ta zama ja ko ta zama baka.
To.
Uda kenan. Za ka gan shi yana da girma, yana da dari. To akwai saƙi. Kamar yadda ka san a doki akwai dandan saƙi, to haka shi ma rago akwai saƙi. Shine za ka gan shi ya ɗanyi kamar ruwan toka-toka. Shi ma wannan abin nan ne.
Ɗan cikin gida ne shi?
Eh, duk namu ne, duk ana samu. Ai wannan kala muke zance, ba zancen inda ya taho ba.
Ba yanki ba. Na'am.
Akwai duhun. Duhun abin nan kenan, rago wanda gaba ɗayansa baki ne.
Tunda kaga irin cikin mutane waɗanda watakila ba su da alaƙa da irin waɗannan sunaye nasu, sai ka ji in baƙi ne fat, sai ka da an ce kawai ɗan baƙi.
Eh, ko a ce baƙin rago.
Ko a ce baƙin rago.
Statement ba. Eh, to shine duhun. Baki wuluk. To kishiyar wannan baƙin, fari tas, shine alhajin rago.
Alhajin rago.
Eh.
Wato kamar dai idan zan iya fahimta ko kuma masu sauraro za su ɗau haske yadda alhazai kan yi shiga ta Fari da fari.
fari. Yawwa, to ina jin daga nan aka ɗauko.
Alhajin rago.
Eh.
Musamman kuma a yanayi na yankan layya ne, wataƙila a wata na hajji.
Yawwa.
To.
To shine alhajin rago.
Amma ko da ba lokacin babbar sallah ba, duk inda farin rago yake sunan shi alhajin rago.
Sunansa alhajin rago. Ai dama zancen sunan ragunan muke.
Da hajjinsa ake
Saboda ai suna faɗa sai ka dawo sai ka karkato da mu kan wannan muka bar da hawan sallah ba ba laifi ba ne hakan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To shi farin ragon zaka ga ƙahonsa ma fari ne, saboda ai farin shi ya kawo farin gashin. Za ka gan shi komai nasa fari ne. To shine kaga baki wuluk duhun rago kenan. Fari kal da ba sofanan baki shine alhajin rago. To farin rago mai baki a gaɓaɓinsa, ƙafafunsa guda huɗu, kaga hannu ke Eh, sofanan baki da marainansa da ƙasan cikinsa inda gabansa yake da goshinsa zuwa kunne.
Sofane. Na'am.
Wannan shine mai alwala.
To.
Ai wannan bakin an siffanta shi a ruwa ne.
Cewar alwala ce.
Eh, kaga saɓanin doki.
Na'am.
Doki ba a ce man mai alwala saboda ba cinsa ake ba. Sai a ce fari biyar, shi kuma fari yake sirkawa da shi, ba baki ba.
To.
Za ka gan shi kala ja ne, kowane kala ne, ko baki ne, amma za ka ga a ƙafafunsa guda huɗu duk akwai fari. Sannan a fuskarsa ma akwai fari. Shine za ka ji ana akawal fari biyar ko danda fari biyar ko wane ne fari biyar. Duk da danda shi ba lallai ya zama fari biyar ba, zai iya haura. To shi rago mai alwala ba guda biyar ɗin ne baƙin sofanan baƙin ba, a'a, akwai a ƙafafunsa, ƙasan ƙafafunsa, sannan akwai a marainansa, akwai a gabansa, shine ƙasan cikinsa, sannan a kansa ma za ka samu zuwa kunne.
To wannan shine mai alwala.
Da kallon mu, kada ku manta, wato shirin yana zuwar muku ne daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Kuma Premier Radio ta ɗauki nauyin kawo wannan shiri ne musamman albarkacin karatowar sallah babba wadda ke zuwa ƙasa da mako guda yanzu haka. Kun ji yadda muka ɗauko tattaunawa tun daga farko kan abin da ya shafi ita wannan layya ko kuma tsarin layya da yadda masarauta ke tafiyar da ita kenan, har zuwa kan rabe-rabe na kalar raguna waɗanda akan yi amfani da su wajen yin ibadar layyan, ma'ana yanka kenan. Muna tattaunawa da Nasiru Wada Khalil, wanda shine daraktan bincike da fasahar sadarwa na wato kotun shari'ar musulunci, kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci, kuma ta jihar Kano kenan, kuma mai bibiyar harkokin al'ada. Mun ji waɗannan rabe-rabe na raguna. Ka yi batu na sarki yakan zaɓa daga ciki ya kuma yi amfani da shi.
A'a, abin da nake faɗi, shi sarki duk waɗannan zancen wani uda, zancen wani balami, zancen wani kalgo kargo, zancen wani dunhun ko duk ba zancen kala yake. A biyun nan dai a nan ke rago mai alwala ko alhajin rago. Wanda aka fi son a amfani da shi shine mai alwala.
Me yasa?
To ai to da ba ranar sallah ba ce.
To amma wancan
Ka san ni ba malami ba ne, ba zan san ai alwalar dama ai ba ɗaura ta aka yi mai farillai niyya da kuskuren baki da wane ne ba.
Ai wai Ma'ana akalla idan ana so a siffanta lamarin ne da addini da kuma batu na wato alakanta shi da ibada da makamantansu, a ce alwala ibada ce. Ita ma hajji ibada ce. To wancan alhaji ne, wannan mai alwala. Wataƙila sai a ji kamar me yasa aka zaɓi alwala akan hajji.
To ai hajjin ma misali za ka yi ɗawafi ba alwala ne?
Nan fa ɗaya.
Ai maganar tsarki ake yin aka yi zancen alwala. Saboda haka shi dai aka fi zaɓa. Ka san mu magana muke daga janibin al'ada. Ba magana muke daga janibin addini ba. Wannan malamai na tabbatar sun zo sun yi su kuwarsa a fagen dama ta su ci. Amma ni da kai yanzu ba zancen addini muke ba, al'ada muke. Sai dai ita al'adar da muke magana a kanta ta haɗe da addini, ba ta saba Yawwa, ba ta saba wa addini ba.
Tana da aure da addini.
Wacce muke yi ta Kano ba ta saba wa addini ba. To idan babu rago mai alwala, sai a ɗauko, sai a samu alhajin rago. Akwai wanda ake sa su samu, don na san akwai wani Gambo, ɗan gidan sarki ne, a Ƙofa Arewa yake yanzu, shine Galadiman Dogaran Bichi. Na nan bayan gidan 'yan raguna ake cewa ne bayan kotun nan ta Ƙofar Kudu, yana harkar raguna da yawa. In an rasa ragon irin wannan, shi ake wa magana, sai ya samu, sai ya kawo, sai a yi amfani da shi.
Na'am. To, mun ji yadda wannan tsari yake na yadda shi sarki kan zaɓi kala ko kuma irin rago.
Ba zaɓa yake ba, ake ba shi dai wanda yake yankawa ba. Ai ba wai kawowa aka yi zaɓa ba, a'a. Dama wannan ragon ai neman sa ma ake yi.
To waye yake da alhakin?
Shine na gaya ma, kamar wannan su Gambo, in ba a kawo ba, akwai al'adar kawo raguna, ba mu dawo wannan ɓangaren ba tukunna. Idan babu shi ya ajiye, ba a kawo wa sarki shi ba, to sai a sa a nemo. Idan an nema din ba a samu mai alwalar ba, sai a nemo alhajin rago, sai a yanka. Ba za a rasa ba ɗayan biyu.
Wai maganar da muke, wataƙila siyo su za a yi.
Eh.
To me alhakin siyowar a tsarin masarauta, ko kuma daga ciki ne al'ummar gari masu hannu?
A'a, na sarki ne ai. Na sarki ne. Shi zai siya in siyan ne. Ai nasa ne dama.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.